إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 2 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti. Dan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a, kuma mun kwana a nambar aya ta 74. Za mu sake tahi kan nambar aya ta 75. Ana rama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kamar yadda jiya muka yi bayani akan wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da masaukan taurari, kuma jawabul qasam ɗin shine Allah yana so ya nuna mana girma da buwaya da izza na Alkur'ani mai girma. Kamar dai jiya duka mun yi bayanai, kuma muka ce wannan littafi na Alkur'ani an ciro shi ne daga kitabun maknun, fi kitabin maknun. Allah ya ce a cikin littafi wanda yake maknun, wanda aka tsare shi daga dukkanin abin da zai iya zakke masa wanda ba shi da kyau, ko kuma wanda zai iya ainihin wato taɓa shi, ko kuma zai iya lalata shi. To shi ne Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba masu taɓa shi sai masu tsarki. Malamai suka ce al-mutahharuna ya'ani al-mala'ika, mala'iku ake nufi cewa ba masu taɓa shi sai masu tsarki. Wa qala akharuna la yamassuhu illa al-mutahharuna ay min al-janabati wal hadath, ba masu taɓa Alqur'ani sai masu tsarki daga hadasi da janaba da sauransu, ƙaramin hadasi da babba. Wa lafzul aya khabar, asalin lafazin ayar kamar ana ba da labari ne, amma wa ma'ana har talabu, abinda ake nufi da ayar ana nufin cewa kada mutane su taɓa wannan littafi sai suna da tsarki. Qalu, malamai suka ce wal muradu bil qur'ani ha huna al mushafu, abinda ake nufi da Alqur'ani anan ana nufin shi mushafin Qur'ani din, wato kwafin Alqur'ani. Kama rawa Muslim an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an yusafara bil qur'ani ila ardil adu makhafata an yanalahu al adu. Saboda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana a yi tafiya da Alqur'ani zuwa ƙasar kafirai saboda kada kafirai su taɓa shi wanda ba su da tsarki.
To da wannan ne ma sai malamai suka ce ana nufin waɗanda ba musulmi ba kar su taɓa shi, su ne wanda ba su da tsarki. Amma shi musulmi, ko da a ce yana da wata matsala ta janaba ko yana da wata matsala ta hadafi na fitsari ko na bayan gari, buƙatar taɓa Alƙur'ani ta kama shi ba tare da ya yi tsarki ba, suka ce in ya taɓa bai yi laifi ba. An gane magana da kyau ko? Domin wannan ayar tana nufin waɗanda ba masu tsarki ba daga cikin kafirai, bai hana ko bai halatta su taɓa Ƙur'ani ba. Haka wasu malamai suka ce, za mu zo da ƙarin bayani. Wa hatajju fi dhalika bima rawahu al-imam Malik anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm alla yamassu al-Qur'an illa tahira. Kuma sun sake kafa hujja da abinda Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, la yuftahu wa Malikun fil Madinati, ya rawaito a cikin Muwaɗɗa nasa da wasu malamai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rubuta wa Amru dan Hazm cewa kada a taɓa Alƙur'ani, kar mutum ya taɓa Alƙur'ani idan ba mai tsarki ba. An gane ko? Suka sake kafa hujja da wannan. Warawa Abu Dawud fil Marasil min hadisi Zuhri qala qara'atu fi sahifatin inda Abi Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wala yamassu alqur'anu illa tahirun. Kada mutum ya shafa Alqur'ani idan ba ainihin wato yana da tsarki ba. Wa hazihi wijadatun jayyida qad qara'aha az-Zuhri wa ghayruhu, wa mithlu hadha yanbaghi al-akhdhu bihi. Malam ya ce wannan wato faɗakarwa ce mai matuƙar ƙarfi, mai matuƙar amfani, mai matuƙar fa'ida, domin Zuhuri ya karanta da wasu daga cikin malamai cewa bai kamata a yi wasa da wannan ainihin wato magana ba. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce tanzilun min rabbil alamin, ay hadha alqur'anu munazzalun min Allahi rabbil alamin. Wannan Alqur'ani sauƙaƙe ne daga gurin Allah ubangijin halittu gabaki ɗaya. Walaysa huwa kama yaquluna innahu sihrun aw kihanatun aw shi'run. Shi ba kamar waƙa yake ko bokanci ko sihiri ba. Bal huwa alhaqqu alladhi la miryata fihi wa laysa wara'ahu haqqun nafi'un. Suka ce wannan Qur'ani gaskiya ne wanda yake babu kokwanto akan gaskiya gaskantakarsa, kuma bayan shi babu wata gaskiya wacce za ta yi wa ɗan adam amfani duniya da lahira. Ina fata an fahimta. To kafin mu wuce gaba, da Allah yake cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, sai ce la yamassuhu illa al-mutahharun. To kamar yadda muka faɗa, wasu suka ce Qur'ani ake nufi kai tsaye. Masu wannan fahimtar, tunda laɗin nan ta kore ne, la yamassuhu, kamar a ce la yahillu massul qur'ani illa bi taharati, baya halatta a taɓa Qur'ani sai da tsarki. To masu wannan fahimtar su a gurinsu matuƙar baka da tsarki to ba za ka taɓa mai ba, ba za ka taɓa Ƙur'ani ba. Suka ce wannan aya kai tsaye ta hana. Amma fahimtar wasu malamai, wannan ayar kwata-kwata ma ba da Ƙur'ani take ba, tana magana ne akan Lauhul Mahafuzu. Suka ce domin da Allah ya ce innahu la ƙur'anun karim, lalle shi ƙur'ani ne mai karamci, sai Allah ya ce fi kitabin maknun, wanda aka ciro shi daga alkitabul maknunu, littafin da aka tsare shi daga duk wani abin da zai iya zakke masa na ɓarna, shine Lauhul Mahfuzu. Allah ya ciro shi daga nan. To sai Allah ya ce la yamassuhu, ba masu taɓa shi. To abin tambaya a nan, hudun nan lamirin yana komawa zuwa ina? Ƙa'idar Larabci, lamiri yana komawa ne zuwa ga sunan da yake kusa da shi. In na ce Abubakar da Ahmad sun je gidana, na ba shi ₦500, wa na bawa a cikinsu? Eh?
Ahmad.
Ahmad, domin shi ne sunan da ya fi kusa da abin da na jingina. Haka ne ko ba haka ba? Abubakar da Ahmad sun je gidana, na bashi, ban ce na basu ba, na bashi ₦500. To wannan na bashi shi ɗin tana koma kanwa?
Kan Ahmad ne, domin shine suna mafi kusa da maganar da na ambata. Ina fata an fahimta. Wannan wata ka'ida ce ta Larabci, ad-damiru ya'udu ila aqrabil ismi. Ka'ida shine lamiri yana komawa zuwa ga suna mafi kusa da shi. To da Allah ya ce innahu laqur'anun karim, sai ya ce fi kitabin maknun, sai ce la yamassuhu. Hu ɗin nan yana komawa kan Qur'an ko kuma kitabun maknun? Kitabun maknun, domin shine suna mafi kusa da wannan maganar da Allah ya. To tun da haka ne, me ake nufi da la yamassuhu illa al-mutahharun? Ai ba masu taɓa lauhul mahfuzu sai mala'iku masu menene? Masu tsarki. Wannan shine abin da malamai da yawa suka tafi a kai. A ƙarƙashin wannan sai muka ce ya halatta, ku fahimci maganar da kyau, ya halatta idan kana da matsala na rahin tsarki kuma buƙatar ɗaukar Alƙur'ani ya kama ka, to ya halatta ka ɗauka. Amma yana daga cikin girmama da mutunta da karrama Alƙur'ani shine mutum ya zamto kafin ya taɓa shi sai yana da menene? Yana da tsarki. Fahimtar maganar da kyau? Amma in buƙatar taɓa Ƙur'ani ko kama Ƙur'ani ya kama ka, ba ka da tsarki, to ya halatta kana iya taɓawa. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Amma yana daga cikin ka'idar girmama da mutunta da karrama Alƙur'ani shine kar ka kuskura ka taɓa shi sai kana da menene? Sai kana da tsarki. To sannan suka ce abu na biyu, ita kalmar almutahharuna kalma ce guda biyu wanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Akwai almutahharuna, akwai almutatahharuna.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah da ya zo yana magana dangane da mata masu al'ada, Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna maka tambaya dangane da jinin al'ada ko kuma gurbin al'ada. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu, huwa adhan, al'ada kazanta ne, ko kuma kusantar mata a lokacin al'ada kazanta ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, dan haka ku nisanci mata a gurbin al'adarsu lokacin da suke al'ada, ko kuma ku nisanci mata a kwanakin al'adarsu. Na fata an fahimta. Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta Yatahurna, kar ku kusance su ta hanyar saduwa har sai sun tsarkaka.
يطهرن.
Sai Allah ya ce fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, idan suka tsarkaka ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son bayinsa masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son bayinsa masu neman tsarki. To a nan kaga an ce almutatahhirina, masu neman tsarki, mutane kenan ko? Da ni da kai duka muna so Allah ya tsarkake mu. To a can kuma sai aka ce almutahhirina ko almutahharina, wanda su tunima Allah ya riga ya tsarkake su. To sai aka ce mala'iku ake nufi. To kaga wannan sai ƙara ƙarfafa magana cewa ba masu taɓa shi sai masu tsarki ɗin nan, ana nufin mala'iku waɗanda suke gadin Lauhul Mahafuzu. Ma'ana duk duniya ba wanda ya isa ya kai zuwa ga Lauhul Mahafuzu sai mala'iku masu menene? Masu tsarki. Saboda su ne kalmar almutahharuna ya tabbata a kansu cewa su Allah ya riga ya tsarkake su. Amma almutatahharuna, tunda an samu ƙarin ta'un a cikin wannan kalmar, to malaman Larabci dama suka ce ziyadatul mabna tazullu ala ziyadatil ma'ana. In aka samu koda harafi ɗaya ya ƙaru akan kalma, to za a samu bambancin ma'ana kuma ya ƙaru. Nan da aka ce anna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina, to ana nufin mutane waɗanda suke neman tsarki a gurin Allah, ni da kai da sauransu. Can kuma da aka ce fi kitabin makanun la yamassuhu illal Mutahharuna. To ana nufin mala'iku waɗanda su dama tuni Allah ya riga ya tsarkake su daga sako da zunubi da shirka da duk wani abu ba sa yi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ku? Ala ayyi halin, abinda wannan kaɗai take so ta nuna mana shine maganar wasu malamai da suke cewa wannan ayar da Alƙur'ani take kai tsaye. Gaskiyar magana, akwai malaman tafsiri da suka tafi akan cewa ba haka magana take ba. Magana tana magana ne akan Lauhul Mahfuz. Kuma fa'idar da ke cikin haka shine samun halaccin taɓa Alƙur'ani ga wanda buƙatar hakan ta taso masa kuma bai samu damar yin tsarki ba. To ƙarin bayani kuma da zai ƙara zuwa wanda zai ƙara nuna maka halaccin taɓa Ƙur'ani ko da mutum ba shi da tsarki idan buƙata ta taso. Ina maimaitawa, in buƙata ta taso. Ba an ce sai ka ji ka dama-dama da bayan gari a jikinka, ko ba haka bane jama'a? Ko ka tashi caɓa-caɓa da janaba a jikinka ka je ka rungumi Ƙur'ani ba. A'a, in buƙatar hakan ta kama kuma baka yi tsarkin ba, aka ce ya halatta. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Aka ce ya halatta. Domin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari cewa wanda daga cikin magabata ya tura matarsa ta karɓo menene? Alƙur'ani a gurin wanda daga cikin magabata. Sai ta nuna masa ai ba ta da tsarki. Sai ce a'a, rashin tsarkinki ba zai sana ki menene ba? Taɓa Alƙur'ani ba. Da haka ta karɓo Ƙur'anin ta kawo wa ainihin wato mai gidanta. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka wannan ya nuna halacci. Abu na gaba ko abu na huɗu da za mu kawo hujja a kai shine su ma malaman fiqihu da suka ce bai halatta mutum ya taɓa Ƙur'ani ba sai idan yana da ne, yana da tsarki. Sai suka ce sai fa idan juzu'i ne, illal juzu'a ko sai in juzu'i ne. In aka ce juzu'i fa shine duk ƙur'anin da bai cika full ba, to ana kiransa juzu'i. Da haka izu 2 menene? Juzu'i ne. Izu 5 menene? Izu 10, izu 20, izu 50, izu 59 ni ma juzu'i ne tunda bai cika ba ya ana rama ko? To in ya halatta ka taɓa juzu'i, to da Allah me zai hana a halatta ma taɓa full? Barin tambaye ku yanzu, da mutumin da ya zagi Suratul Baqara da wanda ya zagi Qur'ani, me bambancin su wajen kafircewa Allah? Babu. Ba za a ce dan wannan ita kaɗai Suratul Baqara bane shi yasa ka kafirta, abin nan baka kafirta ba, amma wanda ya zagi full Qur'ani ya kafirta. Ina fata kun fahimta. Ma'ana yadda ake so ka mutunta juzu'i ɗaya, to haka ake so ka mutunta menene? Qur'ani gaba ɗaya full. Yadda ake so ka mutunta izu 5, to haka ake so ka mutunta izu nawa? Izu 60. To in dai za a halatta maka taɓa ainihin wato Ƙur'ani izu kaɗan ba tsarki, to ina ganin babu laifi dan an halatta maka full ɗinsa babu tsarki, saboda da juzu'i 2 ko 3 ko 5 da full babu su da bambancin girma da mutunci da kima da martaba a gurin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai, cewa lalle ya halatta bisa ga waɗannan dalilai da kuma waɗannan hujjoji. Amma muna yi muna ƙara nanatawa cewa fa ba an baka lasisi ba ne cewa sai ka ji kana cikin janaba ko kana cikin rahin tsarki ka je ka runguma Qur'ani. An samu Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, la yuftahu wa Malikun fil Madina. Idan ɗalibai suka yi mar sallama ya kalle ko in ya ga ɗaliban hadisi ne sai ya fito kawai ya fara ba su karatu. Amma idan malaman Qur'an, ɗaliban Qur'an ne, sai ya koma gida, sai ya yi wanka, ya yi tsarki, ya sa tufafi kyawawa, ya fesa turare, ya yi rawani, sannan ya fito ya ce bismillah, a zauna a fara darasi. Saboda ya nuna maka shi wannan littafin la yamassuhu illa al-mutahharuna. Ana so a mutunta shi, a girmama shi, a karrama shi wajen ainihin wato wajen karantawa da kuma wajen aiki da shi. Yasa za ka ga malaman da suke da irin wannan fahimta na cewa dole a bawa Ƙur'ani girmansa, suna ganin hatta wajen ajiye shi. Yanzu misali, ba nan Suratul Baqara take ba, ƙasa kuma Suratul Nasi. To akwai malaman da suka yi saɓani, shin ya ma halatta ka zo ka ajiye Ƙur'ani a haka, Baƙara tana ƙasa, Nasu ta hau kanta? Saboda tsabar girmamawa ga Alƙur'ani, har sun kai suna ganin rashin halaccin ajiye Ƙur'ani a haka, Baƙara na ƙasa, Nasu na sama. Ina fata an fahimta. Sai dai ka ajiye shi haka, Nasu na ƙasa, Baƙara na ina? Na sama, saboda ita ce daga ummul kitabi, ma'ana Suratul Fatiha har zuwa ƙasa.
Sannan suna ganin rashin halaccin ɗaukar wani abu ka ɗora akan menene, akan Alƙur'ani. Ta wani abin nan, wani gangaren ɗin bare-bare, ina fata an fahimta, ya zo zai kwanta kawai sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya tasa kai da shi. Aka ce a'uz inna la ilaha illa haba an gubro. Ya ce me ya faru? Aka ce ka zo ka tasa kai da Ƙur'ani. Ya ce to dan 60 ta tasa kai da 60 har wani matsala ne? Ina fata an fahimta. Ma'ana tun da kansa ma 60 ne a ciki. An gane maganar da kyau ko? Ma'ana tun da kansa ma 60 ne a ciki, kuma wannan ma 60 ne, to me matsalar a ciki? Ba wani matsala. Ku ne kuke ganin abin matsala. Alherin Allah ya kai wa bare bare. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu. So saboda haka malamai suna ta maganganu akan wannan. Ala ayyi halin, duka abin da ya kai ga wannan ba wani abu ba ne illa ƙoƙarin girmama da mutunta da karrama da kuma bunƙasa sha'anin Alƙur'ani mai girma. Ba a so ka wulaƙanta shi, ba a so ka tozarta shi, ba a so ka ainihin wato a wulaƙanta lamarin shi. An gane maganar da kyau ko? Don haka yake cewa la yamassuhu illa almutahharun, ba masu taɓa shi sai waɗanda suke ainihin wato masu tsarki. Tanzilun min rabbil alamin, sauƙaƙe ne shi wannan littafi daga Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda yake ubangijin halittu da talikai gaba ɗaya. Sai Allah ya ce afa bi hadhal hadith antum mudhinuna. Qala ba'dul ulama, da yawa daga cikin malamai suka ce ai mukazzibuna ghaira musaddiqina, yanzu kenan da wannan hadisin kuke karyatawa ba za ku gaskata ba. Wa qala ghairuhum, wasu suka ce mudhinuna ai turiduna an tumali'uhum fihi wa tarkanu ilaihim, kuna so ku watsar da shi ku karkata zuwa gare shi, gare su. Wa taj'aluna rizqakum, qala ba'dhum ya'ani wa taj'aluna rizqakum bi ma'ana shukurakum, kuna so ku sanya godiyarku, annakum tukadhibuna, godiyarku ita ne ƙaryata Alqur'ani, ƙaryata Allah, ƙaryata musulunci. Ai tukadhibuna badala shukuri, kuna so ku ƙaryata maimakon ku gode wa Allah. An Ibn Abbas qala ma mutira qaumun qattu illa asbaha ba'dhum kafiran yaquluna mutirna bi nau'i kaza wa kaza. An gane? An samu daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ba a taɓa yi wa wasu mutane ruwan sama ba face sai da wasunsu suka kafirce da wannan ruwan saman, wasu kuma suka zamanto ainihin wato musulmi. Za ka sun ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa da saboda nau'in tauraro iri kaza da iri kaza. Wa qara Ibnu Abbas, da Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya, sai ya karanto wannan aya wa taj'aluna shukurakum annakum tukadhibuna, kuna sanya godiyarku maimakon ku gode wa Allah da abin da Allah ya muku na ni'ima, sai kuka dawo kuma kuna menene? Kuna ƙaryatawa, kuna kafircewa. Isnaduhu sahihun ila Ibn Abbas. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata subhi, ya ce manzon Allah yayi mana sallar asuba bil Hudaybiya, a lokacin sulhul Hudaybiya. Kanat min al-laili, a wannan daren an kwarma ruwan sama sosai mai yawa. Falamman sarafa aqbala ala nasi faqala, lokacin da annabi ya idar da sallah sai ya juyo sai kalli mutane sai ya ce hal tadruna ma za qala rabbukum, kun san menene Ubangijinku ya ce kuwa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce a'a, Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai annabi ya ce qala, Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, an samu wasu daga cikin bayina sun kafirce, wasu kuma sun zama masu imani. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, amma waɗanda suka ce an mana ruwa da falalar Allah da rahamarsa, fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawakibi, to wannan yayi imani da ni ya kafirce wa taurari. Wa qala wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, fa zalika kafirun bi mu'minun bil kawakibi. Amma mutumin da ya ce saboda tauraro iri kaza, masu ilimin geographers suna cewa wai ai hayaki ne ke tashi ko in ya tashi sai wane ne sai ya daki sama, sai rana ta narka shi, sai ya dunkule, sai ya ture, sai ya sama, sai ya baje, sai kuma ruwa ya sauko. To wannan gaskiya akwai kuskure a cikin mutum ya tafi da fahimta akan cewa wai ai ba Allah ne ke ruwan sama ba, kawai yanayi ne, neco ne. Akwai masu cewa neco ne ko Yanayi ne, in zafi yayi zafi sai kogi yayi wani tiriri, sai ya fitar da wani hayaki, sai ya tashi sama, sai hayakin ya narke, sai ruwan sama ya sauko. Ko dai can kuka san abun ku ko malaman geographers. An gane magana da kyau ko? To manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zama ya faɗa haka, to ya yi imani da geographers, ya kafirce waye? Allah. Ba laifi ba ne ka yi bincike ka ce kaza yana sa a yi ruwa, kaza yana sa a yi ruwa, amma waye ke yin ruwan? Shi wannan nature ɗin waye ke sarrafa shi? Allah. Ai ita nature ba ita ta kanta ba wai ko? Ko da ita ta kanta? Ba ita ta kanta ba. Duk wani yanayi da zaka ce ai nature ne ai kaza, abin da ya kamata ka tambaye kanka, ita nature wace ce ita? Na fata ana fahimtar magana. Ka gani? In ma nature ne ya haifar da hakan, to Allah ne ya yi nature, kuma shi ya bata dama ta haifar da hakan dan a samu ruwa, ba shi kenan ba? To amma kawai sai mutum ya kafirce ya ce wai shi kawai nature ne take yin ruwa. Kai, muna karanta Qur'ani zaka zo ka gaya mana wannan magana? To shine wa ana Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Hurairah shi ma rawaito hadisi to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma anzalallahu minas sama'i min barakatin, Allah baya saukarwa daga sama na wata albarka na wani ruwa, illa asbaha fariqun minan nas biha kafirina, face sai an wayi gari wasu daga cikin mutane sun kafirce wa Allah da wannan ni'imar. Yanzilul ghaisa, Allah yana sauke wannan ruwa din, fa yaquluna, sai kaji sun ce bi kaukabi kaza wa kaza, an samu wannan ruwan ne ta hanyar tauraro kaza da kaza. Ina fata an fahimta. Saboda haka mutane su yi hankali da shiga gonar Allah, ta yadda zai zamanto Allah yana hukuncinsa, yana al'amarinsa, su kuma suna ƙoƙarin su ainihin wato nuna cewa ba yanayi ba ainihin wato ƙudura ce ta Allah take wannan abin ba, neto ne da yanayi ke haifar da wannan al'amari. Ina fata an gane. To abin tambaya a nan, waɗannan hadisan menene alaƙar su da wannan maganar da muke yi? Me alaƙar su da wannan maganar da muke yi? Cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wasu suna kafircewa da menene? Da wannan littafi. Abinda wannan ke nufi da Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku, annakum tukadhibuna, maimakon ku gode wa Allah sai kuna menene? Ƙaryata shi ko kafirce masa. Shin kan ruwa ni'ima ce daga Allah ko ba ni'ima ba? Idan Allah ya sauke mana ni'ima, me ya kamata mu masa? Godiya. Haka ne ko ba haka ba? To maimakon godiyar sai aka dawo ana cewa ai tauraro kaza da kaza ne ya sauke ruwan. Shin kafircewa aka Allah aka ko kuma gode masa aka yi? Kafirce masa aka yi. To shine alakar waɗannan hadisan da watar aya. Ma'ana idan Allah ya azurta ka ko ya maka wata ni'ima ko ya maka falala, bai dace ka dinga jingina wannan ni'imar da wannan falalar zuwa ga wasu ƙarti ko wasu mutane ko wasu halittu ba. Jama'a an fahimci magana? Sai ka jingina cewa Allah ne ya maka. Kada ka yadda ka yi tunanin cewa wata dabara ka ko hikimarka ko iyawarka ne ya samar maka da wannan abu. To shine Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku, annakum tukadhibuna, kuna ƙaryata Allah. Shine ma'anar wato shukurakum, godiyarku shine ƙaryata Allah subhanahu wata'ala da kuke yi, maimakon ku gaskata shi ku gode masa da abin da ya muku na ni'ima. Jama'a an fahimci magana da kyau ko? Allah ya shirye da mu. To sai Allah ya ce mai Alaramma.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Na'am.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Na'am.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce falaula idza balagatil hulqum. Allahu akbar. Ka duba yadda Allah yake cancanja yanayi da cancanja magana da usulubi iri-iri. An gane magana da kyau ko? Allah a farkon suran nan ya yi magana akan ainihin wato magana kiyama da yadda za ta zo ta tahi da abin da zai faru. Da ya gangaro ya gangaro sai ya magana akan Yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ke halittar ɗan adam ko sannan ya gangaro ya gangaro ya yi mana magana akan yadda yake ni'imta mu da al'amuran da suka shafi kayan marmari da abubuwa masu daɗi da alheri na cikin aljannar Firdausi. Sannan Allah ya yi magana dangane da abin da ya shafi azabar wuta, haka ne ko ba haka ba, da bala'in da yake ƙunshi a cikinta da al'amuran da suka shafi ma'abota cikinta. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai gangaro ya magana akan wasu daga cikin halittunsa da Allah, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya rana da farin wata da kaza da kaza, ya magana akan waɗannan ɓangarorin. To sannan kuma sai Allah ya sake karkata akalar magana kuma zuwa ga abin da ya shafi magagin mutuwa da ainihin wato ƙoƙarin gargarawa zuwa lahira. To sai malamai suka ce wato wa'azi ne Allah ya yi mana tun daga farkon wannan sura, wanda yake ba mu damar kaɗaita shi da bauta da kuma kafircewa duk abin da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'idar haka shine idan mun tashi cikawa mu cika da menene? Da imani. Yasa da sura ta fara zuwa ƙarshe-ƙarshe sai Allah ya fara ƙoƙarin rufe ta da yanayin yadda mutum zai koma ga Allah da kuma irin sakamakon da zai samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana idan ka bi waɗancan abubuwan kai imani da su, kai aiki da su, to za ka mutu cikin salama, kuma sannan za ka ainihin wato samu rahama. Sannan ka sani ba za ka hana kanka mutuwa ba, ko ba za ka hana, ko ba za ka wasu waɗanda suke tare da kai ko waɗanda suka zamanto ma gata ba za su iya saka ka ko kuma su hana ka mutuwa da kuma komawa zuwa ga Allah ba. Allah ya ce falaula idza balagatil hulqum, me yasa idan rai ta zo makoshi, me yasa idan rai ta zo makoshi, wa antum hina izin tanzuruna, ku ɗin nan a lokacin kuna kallo, kowa yana kallo. Ta inda zaka gane Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin kowa. Duk gatan mutum idan lokacin mutuwarsa ya yi, wallahi wannan gatan ba zai masa amfani ba. Duk kuɗinsa ba zai masa amfani ba. Kaga mutum Alhaji wane ne, yana da kuɗi, yana da kaza, in jinyar mutuwa ta ajali ta kama shi, a kai shi India, a kai shi Germany, a kai shi America, a kai shi Egypt, a kai shi kaza, a kai shi kaza, duk wani nau'in magani a duniya da ake iya saya Allah ya hore masa kuɗin saya. Amma wallahi wallahi babu yadda 'yan uwansa suka iya saya mutu. Suna ji suna gani zai mutu. Ina fata an fahimci magana. Duk ƙoƙarinsu, duk sansa, duk ƙaunarsa da suke yi, duk gatansa, duk yanayin yadda wadata ta tabbata a hannunsa da hannunsu, wallahi haka suna ji suna gani zai koma ga Allah. To shine Allah yake goranta wa mutane cewa me yasa idan rai ta zo makoshi, ta zo ta alhalq, wato wuya, inda za a ga ana dab da ainihin wato cizge ta. Domin wannan rai da kuke gani jama'a, tun daga kan babban ɗan yatsa mala'iku suke fara jawo ta, take tahowa, take tahowa, take tahowa har sai ta zo makoshi, inda daga nan daga an zare ta kenan ta tafi. Allah ya ce to idan tun lokacin da muke jawo ta tun daga kan babban ɗan yatsa tana fita, tana fita, tana fita, tana fita, tana ta tafiya har ta zo makoshi har mu cire ta gaba ɗaya, me yasa ba za ku iya tsaye da ita ba in kun isa? Allah ya sauwaƙe. Wa antum hina idhin tanzurun, a lokacin kuna kallo, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, mu ɗin nan mun fi ku kusa da shi, walakin la tubsiruna, sai dai ba kwa ganin mu. Ina fata an fahimci magana. Ba kwa ganin mu, amma mun fi ku kusa da shi, ga mu gashi ba yadda za ku iya yi da shi. An gane ko? Falaula in kuntum ghaira madini, me yasa ba dan kun kasance waɗanda ba ababen tayarwa ba, ma'ana inda ba dan kun kasance ba ababen yi wa hisabi ba, ba ababen yi wa tattali ba, ba ababen yi wa sakamako ba, mai ma'ana dai dan kasancewar ku ko kanku ababen aiwa hisabi ne, ababen a tada ku a filin tashin alkiyama, inda ba dan haka ba, ma'ana inda ba ku kasance waɗanda za a tayar a gobe kiyama ba, ko waɗanda za a yi wa hisabi a gobe kiyama ba, ko waɗanda za a yi wa ainihin wato hisabi na ayyukansu mai kyau ko mara kyau ba, tarji'una ha in kuntum sadiqina. Allah ya ce ku dawo da ran cikin jikinsa inda gaske kuke yi. Wato wannan gorantawa ne daga Allah subhanahu wata'ala.
Duk duniya ba wanda yake yin gori ba a iya mai masa da martani sai Allah. Shi kaɗai ne idan ya goranta maka, ya goranta maka kuma har abadan abidina, kuma ba ka da raddin da za ka yi masa ko ƙwaya ɗaya ko misƙalar zarrati. Maka raddi za ka iya mayar masa, amma banda Allah da manzan Allah. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ku? Allah ne kaɗai zai ce ba ni na azurta ka ba, ka ce gaskiya ne ya Allah, kai ka azurta ni kuma na gode. Ba ni ne maka ruwa ne maka iska ba, lalle kai ne ya Allah. Ba ni ne na baka lafiya ba, lalle kai ne ya Allah. Ya halatta gare shi yayi haka wa kansa akan kowa a duniya, tun daga kan annabawa har manzanni, har kan salihan bayi, har sahabbai, har kan na ƙarshe, ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya masa gori. An gane maganar da ke ko? Ba wanda ya fi ƙarfin manzan Allah ya masa gori. Yasa lokacin da wasu daga cikin sahabbai suka nemi fusata manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana goranta musu, alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi, ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ni ta dalil, ya shiryar da ku ta dalilin zuwa na. Suka ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzansa su suka fi cancanta su yi gori. Ba yadda za ka yi wallahi, kawai ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzan Allah, shine kawai zaman ka lafiya. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Saboda haka Allah yana goranta mana a lokacin da rai ta zo makoshi, muna kallanta ba yadda muka iya za ta fita. Inda ba dan mu ma ababan a tayar ba ne a gobe kiyama a mana hisabi, in mun isa mu mai da ita mana cikin cikin wanda ake zarewa ran. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Yasa ita mutuwa ba wanda ya tsira daga ita tun daga kan annabawa har manzanni. Kana ga Annabi Musa, alkawari suka yi da Allah akan cewa zai yi wasu shekaru, ko ba haka bane? Da shekarun suka yi, sai mala'ika ya zo zai ɗauki ran shi. Da Annabi Musa ya zage ya zabga wa mala'ikan nan mari, sanda idan sai ya fita. Haka ne alaramma? Sai ya ɗauki idan sai ya je gurin Allah ya ce, ya Allah, ka tura ni gurin wanda baya son mutuwa. An gane magana da kyau ko? Mutuwa har annabawa wallahi sai ta zama musu dole, ba wanda yake santa jama'a, saboda bala'in da ke cikin mutuwa ya wuce tunanina da naka. Ina fata an fahimci magana. To sanda fa suka sulhunta da Allah, sannan fa aka dawo, Annabi Musa yadda aka ɗauki ran shi. Amma a karan farko katabewa suka yi da mala'ikan, yake ni ba haka muka yi ba, ba yanzu zan mutu ba. An gane magana da kyau? Yau ko ni za a bawa zaɓi jama'a, zan mutu yanzu ne? A to kai in za a baka zaɓi za ka mutu yanzu? A kai dai Allah ya kai mu dai a sa'a, amma dai wallahi ba muna so ba za mu mutu. Allah rama, ko ba haka bane? An gane magana da kyau ko? Kai dai a tafi dai, Allah ya kai mu a sa'a, Allah ya sa mu dace. Amma wallahi ba wanda yake son mutuwa jama'a, shine gaskiyar magana. To wannan shine shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya zo rasuwa, sanda ya faɗa da bakin shi ya ce inna lil mauti la sakarat, lallai mutuwa tana da magagi. Tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya sauwaƙe masa komai na rayuwarsa tun daga duniya har lahira, amma sanda ya yaba wa zaƙin mutuwa, sanda ya faɗa da bakin shi, hadisi ingantacce. Yasa Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Wa ja'at sakaratul maut bil haqq, Allah ya ce lalle magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahidu, wannan magagin mutuwar kuma shine abin da ka kasance kana gudu, kana kaucewa, kana bauɗewa, ba ka so, amma wallahi sai ya same ka da kai dan adam, ba yadda za ka yi. Kawai maganin mutuwa shine gyaran aiki da tattalin lahira. In kai tattalin lahira, ka gyara aikinka, kai aikin ibada, kai aikin alheri, ka ba Allah, kai karatun Qur'ani, kai sallah, kai azumi, kai duk aikin alheri, to ka gama da mutuwa.
Amma matuƙar baka yi wannan ba, ko shekaru dubu nawa Allah ya baka, wallahi tallahi zaka mutu kuma zaka je ka samu abin da ka aikata. Shi ne ke cewa falaula idza balagatil hulqum, ay ar-ruhul hulqum, ay al-halqu, wa dhalika hina al-ihtidaru, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa al-ramma a cikin suratul qiyama, ya ce kalla idza balagatit taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla a'aha idza balagati taraqi, idan rai ta zo tarkuwa, wanda wasu malamai suna ganin wannan kasusuwan nan da nan su ake kira tarkuwa. An gane ku? Wato in rai ta zo wannan makoshin tana dab da fita. An gane? Kalla idza balagati taraqi wa qila, sai ka ji ana cewa marraq, ina mai tofi, ina mai addu'a. Haka ne ko ba haka ba? A yi masa addu'a ko zai miƙe. Mutum yana shure-shuren zai koma ga Allah kenan jama'a. Wato ba za ka san mutuwa mutuwa ba ce sai idan wani ya mutu a hannunka ko a kusa da kai. Za ka tausaya masa, za ka tausaya wa kanka. Akwai ɗana ƙarami, Fauzan ƙarami, wanda ya rasu a hannuna. Ko yau na tuna yadda na ga yaron nan ya rasu, wallahi sai hankali na ya tashi, saboda irin yadda magagin mutuwa yake, kana gani da idonka irin yadda mutum zai shiga halin da yake shiga. Wato abin ya wuce tunanin mutum, abin sai a hankali, sai addu'a, sai fatan cikawa da imani. To duk abin nan da za a gaya ma, da Allah zai tsinka yadda kai wani naka ya mutu a hannunka a gabanka, to da za ka ga waɗannan ayoyin ƙarara suna aiki wallahi. Waƙila marra, za ka ji ana ina mai tofi, a kira likita, ruwan da aka sanya masa ya sunce, ya ƙare, numfashinsa fa sama sama ne, likita ya za a yi? Wallahi ba yadda za a yi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Waƙila marra wa zanna annahu al-firaq. Mutum zai tabbatar ko mutane su tabbatar da cewa fa yau za a rabu da duniya, yau za a rabu da duk wani abu da ake ciki. Allah ya ce wal taffati saqu bisa, za a ga kafafu suna shishurawa, suna sabawa da junansu, kafa wannan ta shura, wannan ta ja, wannan ta ja, wannan ta ja, babu yadda za a yi. Kuma haka kana ji kana gani har ya daina motsi.
Allahu akbar.
Allah ya ce ila rabbika yawma idhnil masaqu, a wannan ranar zuwa ga Ubangijinka za a koma. Ba wanda ya isa ya zo wannan gargarar kuma a bar shi ya ci gaba da rayuwa, ya gama wallahi. In dai lokacin yayi ya gama shure-shuren. To yasa in kai aikin alheri sai ka ga alamatu husnul khatima ta tabbata a kanka lokacin da ka zo mutuwa. Ka ga mutum ya haɗa zufa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa almu'minu yamutu bi araqil jabin, mumini yana mutuwa ne da jibin goshi. Mutumin da duk kaga ya zo mutuwa gumi ya karyo masa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya gama lafiya,
Allahu akbar.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba iya kalmar shahada ne kadai take nuna mutum ya cika lafiya ba, akwai alamomi da yawa da za a gani wanda suke faruwa da ɗan adam. Daga ciki akwai idanu su bi sama, su bi ainihin wato menene rayi. Manzo Allah yake cewa lalle mumini idan aka zara ransa to idanunsa sukan bi rayi zuwa sama da aka yi da ita, domin rayukan mumini tana ina? Tana sama a cikin illiyi. Rayukan kafirai kuma tana ina? Tana ƙasa. An gane magana da kyau ko? Yawwa. So saboda haka wannan yana daga cikin alamar da mutum zai gani. Dan haka Allah ya ce wal tafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Sai Allah ya ce fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Irin masu irin wannan yanayi da zaka ga mutum zai mutu yana ihu, ana rirrike shi, yana ƙaƙaji, Yana barorodo, yana maganganu marasa daɗi. To wannan bai sallah ba, bai yi sadaka ba. Fala saddaka wala sallah, bai gaskata ba, bai yi sadaka ba, bai yi sallah ba, bai yi komai ba. Allah ya ce walakin kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata Allah, ya juya wa addini baya, sharholiyarsa kawai yake yi, ba ruwansa da harkar addini, ba ruwansa da harkar lahira. Walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula, har zuwa ƙarshen sura. Shine wa antum hina idhin tanzuruna ay ila al-muhtadari wa ma yukayiduhu min sakaratil maut, wato na daga abin da ya shafi gargarar mutuwa da abin da yake faruwa na magagin mutuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa alarama a cikin suratul an'am, yace wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدهم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Na'am.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwal qahiru, shine rinjayayye, Allah ya rinjayi kowa jama'a. Fauka ibadihi, yana saman bayinsa. Ma'ana kenan wannan aya ta nuna mana Allah yana ina? Allah yana sama. Duk mutumin da ya ce maka Allah yana ƙasa ko Allah yana ko ina ko Allah yana kaza, ka tabbatar masa da cewa wannan aƙidar banza ce. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Yawwa, aƙidar banza ce a ce Allah yana ko ina. Aƙida ta ahlus sunna wal jama'a shine Allah yana sama. Kuma da cewa Allah yana sama, ba a cewa Allah yana kan gadon al'arshin shi. Allah yana saman gadon al'arshin shi. Domin still kuma idan ka ce Allah yana kan gadon al'arshin shi, yanzu abin da kake cewa daga cikin halittun Allah akwai wanda ya iya ɗaukar nauyi da buwaya da izza nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. To ba haka abin yake ba. Yana saman al'arshin shi, ai shi kansa al'arshin Allah halitta ne daga cikin halittun waye? Halittun Allah. Don haka shi kansa al'arshin bai kai ya ɗauki buwayar Ubangiji da izzarsa ba. Don haka yana saman al'arshin shi ake cewa, ba a cewa yana kan al'arshin shi. An gane magana da kyau ko? Kuma duk ayoyin da suka zo suna magana akan cewa Allah yana saman al'arshin shi, zaka ji suna maganar ala ne, sama, yana samansa, ko fauka, yana saman al'arshi. An gane magana da kyau ko? Saboda haka wannan ita ce aqidar ahlus sunna. Amma cewa Allah yana ko ina, wannan bai tabbata ba. Kuma akwai maganganu da yawa wanda in an bujuro masu da kanka zaka tabbatar da cewa wannan aqidar banza ce. Yanzu da Allah in tambaye ku, cikin shadda shi ma ko ina ne ko ba ko ina bane? To in ka ce Allah yana ko ina fa, har cikin shadda kake nufi. An gane magana da kyau ko? Yi tunda ka ce yana ko ina. An gane magana da kyau ko? Amma malamai suka ce abin da ake cewa Allah yana sama amma iliminsa kuma ya game ko ina. Ma'ana duk abin da ke faruwa Allah yana sane, amma shi da zatinsa yana ina? Yana sama. To wannan ita ne aqida ahlus sunna. An gane magana da kyau ko? Yawwa. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Akwai ayoyi da yawa, dan ba lokaci da mun yi ta kawo su. To ne ke cewa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine Allah wanda yake sama a burbushin bayinsa. An gane ko? Ya rinjayi bayinsa kuma yana sama da bayinsa. Allah ya ce wa yursulu alaikum hafazatan, kuma yana turo muku hafaza, masu kula da ku, mala'ikun da suke kula da ku. Allah yake cewa inna alaikum lahafizina kiraman.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Na'am. Wa inna alaikum, lalle akan ku, lahafizina, akwai masu kula da kiwatar ku, kiraman katibina, su ne manya-manyan masu rubutu. Ina fata an fahimta. Su ne mala'ikun da suke rubuta lada da zunuban bawa duka. To Allah ya ce wa yursulu alaikum hafazatan Yana turo muku ainihin wato masu kula da ku, hatta idza jaa ahadakumul maut. Allah ya ce har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna, sai manzanninmu su kashe shi, manzanninmu su ɗauki menene? Ransa. Yasa a wani guri ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qul, ka ce musu, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, wanda ke kashe ku shine mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta shi akan ku, malakul maut. Shi yasa babu wani mala'ika mai suna Azra'ilu. Jama'a, ku daina cewa mala'ikan mutuwa Azra'ilu, bai tabbata a sunnar manzan Allah ba. Abin da ya tabbata sunansa shine malakul maut, mala'ikan mutuwa, wannan shine sunansa. An gane ku? To Allah ya ce shi ya wakilta shi akan ku, wanda zai dinga ɗaukar rayukanku. Thumma ila rabbikum turja'una, sa'annan zuwa ga ainihin wato gare shi za ku ainihin wato koma. An gane ko? To shine yake cewa a wa yursula alaikum hafazatan, zai turo muku wato masu kula da ku, hatta idza jaa ahadakumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu su ɗauke shi, wa hum la yufarrituna, su ba sa sakaci da aikin da aka turo su. An gane? At-tafrit shine sakaci da wasa da wargi idan an saka ka yin abu. To su ba sa yi, aikin da Allah ya turo su shi suke aiwatarwa. An gane magana da kyau ko? Sai Allah ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq, sannan sai a mai da su zuwa ga Allah majibincin su na gaskiya. Allahu akbar! Wato Allah shine majibincin kowa na gaskiya da gaskiya. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. An gane magana da kyau ko? Ala, Allah ya ce ku saurara, lahul hukum, hukunci nasa ne, a lokacin zai muku hukunci gwargwadon abin da kuka aikata, wa huwa asra'ul hasibina, Allah kuma ya fi kowa gaggawar hisabi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Don haka za a mai da kowa zuwa ga Allah. Tun daga lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai tun daga zamanin Annabi Adamu mutuwa ake har rana mai kamata yau. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi, Musa ko Abdulsalami sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ya rage ba. Umarun Dallaji Korau ya mace a Kumasi Sallau, haka yaro ɗansa Ƙosau, ba su Ɗalhati yau a Zazzau, su a Bashe ina Aliyu Babba. Sun mace sai ambatansu, sai tunanin arzikinsu, kyan adansu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuriyar da sun bari ba. Shin kira na tawaye zaɓi, kibiya ta tawa ta keɓe, ta bi ƙarfafa ta sharɓe, da akwai maguda a raɓe su kuma ma da ba a mace ba. To ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko maras kwabo ba. Na fata an fahimta. Mutuwa kenan malam, ba wanda ta bari, billahi allazi la ilaha illa huwa. Tare dai kuke ko ina ne, ko kuna tafe ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne, da tana da makan gari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shi ne ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Mutuwa kenan mana. Da haka ba wanda ta bari, da sarki da mai kuɗi da talaka da jinjiri. Na fata an fahimta. Jinjiri a cikin uwarsa an kira tilas ya amsa, ta yi bari bai amsa, bai leƙa duniya ba. Ma'ana mutuwa har cikin uwa ta bi ta makare jinjiri ta watso shi waje babu rai, ko ba haka bane? To barantana kai da kai shekara 35 kana shanawa, din yaushe za ta zo ta makare ka? Billahi lazi. An gane magana da kyau? Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa falaula in kuntum ghaira mudinin, ba dan kun kasance, ma'ana me yasa inda ba dan kun kasance ababan tayarwa ba, Tarji'unaha ma'anahu fa hal la tarji'una hadhihi an-nafs allati qad balagat al-hulqum ila makaniha al-awwal? Me yasa ba za ku iya mai da wannan rai zuwa ga masaukinta na farko ba? An gane ko? Wa maqarruha min al-jasad, da kuma matabbatarta a cikin jiki, in kuntum ghayra madinina. Qala Ibnu Abbas ya'ani muhasabina, inda ba dan kuma ababan yi wa hisabi ba ne ba, za a yi muku hisabi, yasa kuma ba ku isa ku mai da ita ba. An gane? Wakila falaula in kuntum ghaira madinin ay ghaira musaddiqina, ba dan ku ɗin nan inda kun kasance ma ba su gaskatawa ba, ma'ana ku kanku kun gaskata da cewa dole za a mutu. Ay annakum tadanuna wa tab'athuna, ko tudanuna wa tab'athuna wa tujzauna, faruddu hadhihi nafs, ba dan kasancewar ku haka ba, to da ku mai da wannan rayin mana zuwa ga ainihin wato inda ta faro da inda aka fara ɗauko ta. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.